بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya gare shi. Ga shi ya rayar da mu, ya maimaita mana haɗuwa da juna don ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma cikin wannan yini na ranar 4 ga wata na tara, shine watan Ramadan. Bana hijirar manzo Allah Nabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 shekara 43, yinin 5 ga watan Afril, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na ganin bana shekara ta 2000 da shekaru 22. To a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ankabut, jiya mun yi karatu inda muka kai kan aya ta 56, da maɗaukakin sarki Allah ya kira bayi gaba ɗaya, ya nuna yadda ya yalwata duniya. Shi halitta komai, komai nasa ne, kuma ƙasa ta Allah ce, sama na Allah ne, shi ya halitta don bayi. Saboda haka ya kira masu imani cewa lallai ƙasarsa mai yalwata ce, inda duk mutum ya ga ba zai iya addini ba, sai ya koma inda zai iya yi, don ba a fasa addinin don rintsi a wani guri. Shi ba a ɗaukar wani abu ya shiga gaban addinin Musulunci ɗin. Kuma abin da yake damun mutum ya ce to yanzu ya bar garinsu, ya bar ƙasarsu, in ya je ya mutu fa, to in ya zauna fa nan ɗin ba mutuwa kenan. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ne. Sannan mutum ya mutu fa ba magana ta ƙare kenan ba, akwai tashin alƙiyama, akwai hisabi. Thumma ilaina turja'un, sannan zuwa gare mu ake mayar da ku bayan mutuwa domin fuskantar hisabi. Shine an yakuna zalika fi sabilillahi, wannan kuma ƙaurar da zaka yi ya zama a cikin hanyar daga addinin Allah take. Fayujazi kuma alai, sai Allah ya muku kyakkyawar sakayya akan aikin da aka je na jihadi, ko a gida ko an bar gida an je nesa. Allah ya ji kansu Malam Sirajo. An tafi daga addini, inda Allah ya rubuta nan za a yi shahadar an yi. Allah ka karɓa. Fala ta khafu min bu'udil watan.
Saboda haka kar ku ringa tsoron wai nesa ne daga ƙasa. Thumma zakara ta'ala sawaba alhijra, sai Allah ya ambata ladan ƙaura daga inda mutum ya saba don yaɗa addini. Faqal, sai ya ce:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Allah ya nuna mahimmancin imani, aƙidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki. Wannan imani da aikin ɗaga addini da ladan jihadi, to sai Allah ya wa bawa baiwa da gata da samun kyakkyawan sakamakon da zai sa mu zaune aljanna da ikonsa. Fatanmu kenan, Allah ka nufa. Allah ya ce wallazina amanu, kuma wayanda suka yi imani, imani irin na musulunci tare da aiki yake, ba riyawa da baki ba. Allah ya ce wa amilu salihat, kuma suka aikata aiki nagari. Aiki nagari dama Allah ne ba da umarnin a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya bayyana yadda za a yi abu sunna, mai yin ya karanta ya gane yadda za a yi, kuma ya zo ya yi ɗin a ransa, kuma dan Allah yake yi. Yadda ya yi bai gaban kansa baya, ya koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda duk aka hautsina, kun san dai ba wanda zai tabbata a duniyan nan. To bayan mutuwar sai aljanna. Allah ya ce lanubawwi annahum, wallahi za mu zaunar da su masu imani masu aiki nagari, min aljannati, daga cikin aljanna, suna da gurafan, benaye na gidan saman aljanna, ta jarimin tatiha al'anhar, wanda ƙoramin ruwan daɗi na aljanna na gudana daga ƙarƙashin benayen. Ruwan ya haura duk inda bawan Allah ɗan aljanna yake, ba cewa a ɗaura igiya a nemo wasaki a yi tamfatsi a ɗebo ruwan, inda duk mutum yake zai same shi. Kuma ba magana ce ta taɓa ka lashe ba, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin aljannan nan. Haka Allah ya ƙaddara zaman aljanna zama ne na har abada cikin ni'ima da walwala da kwanciyar hankalin da ba inda za ka same shi sai a aljannar. Wanda duk Allah ya karɓi rayuwarsa da imani sai ga lalle ya wahala a duniya, ashe ga daɗi. Wato Ubangiji ya nuna khalidina fiha, masu aiki nagari tare da imani wanda sakamakonsu aljanna ce. Allah ya ce masu dawwama ne a cikinta. Wannan bayani sai Allah ya daɗa yaba masa, ya kamba mace ni'ma ajarul amilin, madalla da ladan masu aiki. Kasan dai masu aiki daban, masu shantakewa daban. To Allah mai neman aljanna mai aiki saboda Allah, kuma aikin ba asara. Mu taɓuka Allah ya ba mu gwaɓaɓan lada wanda shi kaɗai ya san ninkawar da yake. Allah ya datar da mu. Ci gaba.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
To wayannan wato wanda ladansu madalla da shi, masu wannan aiki, alladhina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri, ala adal mushrikin, a bisa ga cutar masu haɗa wani da Allah. Kafiri mugun bawa, inda duk ya samu damar da zai cuci mai imani sai ya yi, sai dai ƙarfinsa ya ƙare. Kuma wannan hijira da take don taimakon addini ita ke haifar da alherai da gata daga Allah a duniya da lahira. So wannan mutanen masu haƙuri su riƙe addini, aƙida garau, ga sallah sun daure sun yi karatunta, sun san kan sallar, Kuma an yi yadda karatun ya koyar, an yi dan Allah da ikhlasi. Sannan kuma duk yadda aka zo da wata guguwar duniya za a ba mutum tsoro akan addini, to wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogara ba ga wani Allah ba. Masu ɗaura layu da guraye da wani dogara da mai gidansu wane ko mai kuɗin Amurka wane, kar su ja da shi su rasa, su watsar su dawo wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Saboda haka Allah ya nuna managartan masu dace, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ci gaba.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
In ga dogara da Allah, in mutum yana da hankalinsa ba ya sha ƙwaya ya haukace baya da kai ba. Wallahi halittun Ubangiji wanda mutum bai san makarantarsu ba, bai san kasuwarsu da suke zuwa suna buɗe rumfunansu ba, bai san ma'aikatar da suke aiki ana ba su albashinsu a yini yini ko a mako ko a wata ko a shekara ba. To ai akwai masu rayuwa Allah kaɗai ya san iyakarsu, kuma suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa, suna rainon 'ya'yansu ba don sun dogara da wayansu ba. To shi ma ɗan adam ɗin ba wayan ne zai kai shi ba, Allah ne mai bayarwa kamar yake yadda yake baiwa wa'yancan ɗin. Allah ya ce wa ka'ayyin, kuma da yawa, min dabbatin, daga dabbobi manyansu da ƙanana masu rarrafawa a bayan ƙasa. Ka dube su ka gani, dabbobin nan fa la tahmilu rizqaha, ba ta ɗaukan abincinta saboda rauninta. To amma tana ci tana sha, to daga ina? Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake arzotar da wayannan da kuma wato ayyuhal muslimuna, ya ku musulmi, kar mutum ya zo a neme shi a fagen aiki addini a rasa, ya ba ganka ba, ya ce yana tsoron mai gidansa wane, dan in ya ja da shi zai hana shi abinci. To dabbobin daji ma da ba su da kasuwar, ba sa aikin, ai suna ci. Wata dabban aka zuba mata wato abu ta ci a rana ɗaya, ina za mu a tuƙa maka kai, in kai rabinsa sai an kwan a kanka. To amma Allah ne yake bata, ba dan wayewa kasuwa ba, ba dan iya ciniki ba, dan shine mai ciyar da bayi, amma ya sa mai aiki ya karɓa ya ba mu ladan. Su dabbobin nan ma da ba sa ɗaukar abincin suna tafiya, amma za ka gan gari ya waye sun fita nema. To kaga aiki ne. To dabba ma ta san ta je nema, balle ɗan adam. Saboda haka ya samari masu ini akan kwalbati a tuba, a je a yi aiki. In an ƙi yin aikin, yunwa ba ta da sabo, ƙishirwa ba ta da sabo, jikinka ba zai ɗaukar maka ka riƙa yawo huntu ba ka da komai a jika ba. Duk kuma wannan sai an yi aiki, sai Allah ya ba da abinci, ya ba da abin sha, ya ba da tufafi, ya ba da gurin zama. Allah ka datar da mu. Shi gaba. Wa huwa sami'ul alim. Kuma alhali shi Allah as-sami'u mai ji ne li aqwalikum, duk maganar da kuke yi Allah na ji. Al-alim, Allah kuma masani ne bi dama'irikum, da duk abin da kuka ɓoye da filin da ɓoye duka ya sani. Ci gaba.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر، من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
To ya ce walamma kana al'amru bil hijrati fi dhalika hin wajiban, da yake umarnin musulmi su hijira daga Makka zuwa Madina, manzo yana jagorantar su a daidai wancan lokacin, Wajibi ne. Wala yatimmul islamu illa bih. Musuluncin mutum ba zai cika ba sai tare da wannan hijira. Kana al-khitabu liman taraka al-hijra, ya zama maganar da wayannan ayoyi suke yi ga wanda an ce hijirar ya ƙi yin hijira ɗin nan, wato a liman ya da islama bil kulliya, don mutum ya zama ya shiga musuluncin kacokan gaba ɗaya. To Allah ya ce, wala in sa'altahum, wallahi idan ka tambaye su ya Rasulullahi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, litarikil hijira, ga wanda ya ƙi yin hijira, kace to dabara ce ta ana kakai hijira, man khalaqa samawati wal arda, waye ya halitta samai da ƙasa, wa sakhkhara shamsa wal qamara, wa ya hore rana da farin wata? To baya da inda zai je samu wata amsa sai Allah ya ba da amsar, don ita kenan ƙwaya ɗaya. La yaqulunna Allah, wallahi waɗannan za su amsa maka da cewa Allah ne wato khalaqahunna wa sakharahuma, shi halitta samman da ƙasa kuma shi ya hore su. To tunda mutum ya san Allah ne, yaya ga sani ga ganewa kuma mutum zai shiga bankaura? Fa anna yufakun, ta yaya ake karkatar da ku ku sake Allah kuma ku kama wannan Allah ya ɓadda ku daga hanyar Allah? Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Allahu Allah yabsudur rizqa, shi yake yalwata arziki, wasi'uhu liman yasha'u, ga wanda Allah ya so ya yalwata masa, min ibadihi, daga bayinsa. Dan mutum Allah ya masa arziki sai ga ga wansa, ga kaninsa, ga mahaifiya, ga baba, ga kaza, suna hannu baka hannu ƙwarya. Shi kuma abin da Allah ya bashi ma, wata ran sai ya manta miliyan 5 a boot na mota. Ka san ko dan ba in ba dan Allah ya yalwata ba, yaushe mutum zai manta 2,000 ma? Eh, da wallahi akwai wanda zai iya manta miliyan 5, domin ita ma motar da ya manta miliyan 5 din, ita ba ma kullum sai ya hauta ba, akwai su da yawa. Ran da ya fita daga wannan da wata briefcase ɗin sanji su cike da kuɗi ya manta, don akwai wani gurin da zai je ya ɗauka. To Allah shi yake yalwata arziki liman ya sha'u, ga wanda ya so ya yalwata masa, min ibadihi, daga bayin Allah. Wato menene? Wa ya lah, kuma Allah shi yake kuntatawa ga wani bawan da ya so ya kuntata masa. Ga mutum ya leƙa ya leƙo. Wata rana ma'aji yana bani labari, Malam Bala Yusufu da 'yan sauran kuɗinsa ko 4,000 ne ko 5,000, sai je tarar da wa'yansu mutane a kan kwalbata sun kai su biyar. To Allah ya sa masa tausayi, sai ya ɗauko 2,000 sai ya ba su, ya ce gashi fi sabilillahi. Ya ce da yawai ga sai ga kowa ya tashi, ya ce ina za ku? Suka ce ai billahi da zai ba mu gama cefa ne ba, yanzu ne za mu je mu samu abin da za mu saya mu a aika gida. La'asar les. To wancan ya manta miliyan 5 bai sani ba, wa wannan dukkansu taron ana hira amma ba mai 500. Ana ba su sai kowa kama an sa masa sufurin, ya tashi ya tafi inda zai je ya samu yayi. Allah yana sane da wancan, yana sane da wannan, kuma da wancan ɗin da wannan ɗin an ba su ne jarrabawa. Shin wanda aka yalwata masa nan zai gane Allah ne ya bashi, ya yi zakka, ya ciyar, ya kyautata wa mahaifiya da mahaifi da dangi da 'yan uwa, Allah ya ninninka man lada? Shin wannan da aka kuntata masa zai yi haƙuri, Allah ya bashi wani gwaggwaɓan ladan da ya wuce a buga da kalkuleto a ce tiriliyan kaza?
Mai haƙuri, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ci gaba. Inna Allaha, lalle Allah, bi kulli shay'in, game da kowane abu, alim, Allah masani ne. Ya san wancan ya yalwata masa, in ya zo ba da zakka ya rage, to wanda ya bashin ya san bai bayar sosai ba. Wannan kuma idan ya ce wani ne ya yi masammu, shi yasa baya da kokobo, bai yi haƙuri ba, Allah ya sani. Idan kuma ya ce Allah ne ya so ya ganni haka, zai bani ladan da ya fi na masu halin, to shi Allah duk ya sani. Saboda haka Allah gaba da komai masani ne. Jama'a, idan muka tattaro wayannan gaba ɗaya, sai mu ga akwai wajabcin mu karanta tauhidi, mu san Allah. In ba haka ban aka yalwata wa mutum dukiya sai ya haukace. Me ya haukacewa? Sai ka ga ana ɗaura bandir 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 na kuɗi mai tamani babba, ana jefawa karuwai, ana dakawar wasu a gidan rawa, ana facaka da giya. Sai a ce yau mai kuɗi ne ya zo. Wannan kuɗi nasa bai haukace ba? Wana ba da shi za a yi tsayuwar tashin alƙiyama ba? Yana so a ga hotonsa ma ranar tashin alƙiyama yana ta'adin kuɗi a gidan giya. Ba masu yi. Wallahi hanyar guda ɗaya ce ta rage, a tuba kawai. Don Allah yana son bayi, in mutum ya tuba sai ya yafe. Kuma wani gaba ɗaya ko da jiya yana da kuɗi waƙa da waƙa, idan aljihunsa ya sako-sako, to ran nan duk wanda ya wuce sai ya zage shi. Ya ga wani ya yi wanki ya ce sun cinye, sun ɗebe wa mutane kuɗi. Ka ji fa gashi a zaune fatan safe bai je aikin ko'ina ba. Saboda haka shi talaucinsa wane ne ya samar hannu, wance ce ta samar hannu. Saboda haka duk wanda ya wanki ya sa zargi na ya yi guga, to zai ɗaura gaba da shi dan me ya samu. To kaga wannan shi kuma talaucin shine sanadin wahalarsa a duniya da halakarsa a lahira in ba ya tuba ba. Allah ka kiyaye mu. Duk ta inda abu ya bullo, mu dogara da Allah, mu yi haƙuri, mu gode masa sanda ya ba mu da yawa, mu yalwatawa kanmu da junanmu na kusa da na nesa iya ƙarfinmu. Mu san dabara ba ta ba mu ba. Wanda gari ya zafi ya san ba wanda ya sadar da shi ga kuncin sai Ubangiji da ya so ya gan shi haka, amma ya tashi ya yi aikinsa. Saboda haka wasu gwanayen magana suka ce shi ta duniya ma ga yadda take. Ya ce wani zai zo ya sauka a mota tana sama tana ƙasa, ana ce Alhaji yau ka gaji, ka gaji. Gashi wanda cikin mota ya sa da abin sanyayawa da na daɗaɗawa ko menene, in ya sauka ana masa jinjinar gajiya. Wani kuma a taru mutum uku su ɗauki buhu su don ƙarama a ka, a ce ma ka ji daɗi, ya ce na ji daɗi, kuma duka mutane ne. Wanne ne ba a yi? Wani kuma wanda ya dakon nan wata rana kuma shi miloniya ne. Wani kuma wanda aka ce ya sauka mota ma ya gaji, wata rana shine ɗan dakon. Wanne ne ba a yi? To mu taka sannu sannu, Allah ya datar da mu. Ci gaba.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها، فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka tsare mu daga sharrin Iblis. Idan ya ga taron mawadata hutattu, sai je riƙa musu tallar rushe aƙida. Sai ya ce ai ba wata magana hisabi, wayancan ma da suke muku wa'azin dan babu ne.
Ya ce in an mutu shi kenan, mutum ya rididdige ya zama ƙasa, yaushe kuma za a ce za a tambaye abin da ya yi a duniya? Ko abin da kuka ga dama. To muryar shaidan ce take gaya musu haka. Allah ya mana tsari. Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi idan ka tambaye su, su kafirancan da suke musun tashin kiyama, musun za a tada mutum bayan ya mutu, in ka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne yake ta sassaukarwa minas sama'i daga sama ma'an, wani irin ruwa na sama? Da kuna cikin rani, idan kowa ya raina fata, ana ce ruwa bai sauka ba, sai ga ruwa nan zurnaniya zurnaniya tana jika bayan ƙasa. Fa ahya bihil arda, da wannan ruwan sai Allah ya rayar da ƙasa, sai ka ga yabanya shar. Allah ya zubo ruwan, ya tsirar da yabanya, ya ɗigirar da ita, ga abinci an sa rai. Ba da mautiya, bayan kwada min ba da mautiya, bayan mutuwar ita ƙasa ɗin, da ko iska ce ta buga sai dai kaga karmami na tashi. To ga ta yau kuma da yabanya shar. Sai ka ce musu to wane ne ya saukar da ruwa daga sama ya kuma rayar da ƙasa bayan mutuwarta? Inda duk kafircin kafiri ya kai, la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne. Ba dama ya ce dabararsa ce ko babansa ko kamfanonin ƙasarsu, sai ya ce Allah ne. To tunda ya san Allah ne, ƙul ya Rasulullah nan wasu lasma, ka ce da su alhamdulillah, tunda da bakin ku kun ce Allah ne, to yabo ya tabbata ga Allah. Hujja ta riga ta an girka ta akan ku, kun san Allah ne kuke yin abin da ya hana, shikenan alhamdulillah, ashe kun san Allah ne. Bal aktharuhum la yaqilun. Suke duk wani abin da kake tsammani za su gane su kafirai da kaga suna wannan taɓargaza, aktharuhum mafiya yawansu, la yaqilun, ba sa hankalta abu, ba su da hankali. Wani da kuɗinsa yake sayan manyan giya ya sha, wani ma sai ya kwana biyu a samu tunaninsa ya dawo da kyar da kyar, kuma shi ya ɗura wa cikinsa. Wani manyan ƙwaya, wani ya ce a yi matasa ya yi ɓadda bami ta yi kama da alewar lemo, ashe giya ce. Allah ya kiyaye mu. To duk wanda ka ga ya je ya tambada cikin laifi, yawancinsu aktharuhum la ya'qilun, ba su da hankali, a bige suke, a ruɗe suke, ga giyar kuɗi ko ta mulki, ga wacce suka dankara wa cikinsu. Allah ya kiyaye mu. Su gaba.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
To madaukakin sarki ya ce menene? Ya ce wa ma hadhihi alhaya dunya, aya ta nawa? Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Wato wannan rayuwar duniya ba wata aba ce face lahawun, wato shagala ce ta abin da zai ɗauke wa mutum hankali ya manta da abin da yake gabansa na mutuwa da kwanciyar kabari da hisabi. In ka gan shi a guri, ya kuke zana? Na ce yana yada rana ne. Wala'ibun, da wasa, ya dinga yin wani abu wato na wasanni. Amma alƙurbu, amma mutumin da ya aiki domin kusantar Ubangiji, daga cikin wannan minha alhijira, mutum ya yi ƙaura ya bar gurin da yake ba zai iya addini ba zuwa ga inda zai iya yin addini. To wannan famin umuril akhira, yana daga cikin al'amura na lahira. Ubangiji ya ce li zuhuri samaratuha fiha, saboda a lahiran ne Gajiyar wannan abin zai fito fili kowa ya gani. Wa inna daral akhirata, kuma tabbas gidan lahira na ƙarshe, in mutum na neman inda rayuwa take, lahiyar hayawan, wallahi gidan lahira ita ce rayuwa. Laukanu ya alamun, da wayanda suke shagalta a duniya su manta abin da yake gabansu su yi ta wasa, ina ma da sun yi karatu sun san haka, to da ba su aikata wancan aika-aika sun ɓata gurin rayuwar ta hakika ta lahira ba. Duniya wanda yake do wanda ka haɗu da shi da ƙyar za ka haɗu da wanda bai kwana da baƙin ciki ko jiya ko shekaran jiya ba. Dai rayuwa duniya ce, kowa dai haƙurin ake yi, yadda ake son a yin ba haka yiwu ba. Yawa abin da ba a son ya auku ya fi so kam. Shekaran jiya ne lokacin da aka sanar da mu rasuwa wayannan manyan bayan Allah, wallahi mun fito zan ta wajen tafsiri, na ma manta alƙur'anin a gida, sai da aka ce ai gashi baka ɗauka ba. To a ce an ji daɗi? To a ina aka yi hakan? A duniya ne. To ka duba ka ga yadda mutane suke ta bankaura, abin da mutum yake zaton zai yi wai bari ya yi ya ji daɗi, in ya je yin sai je tara ashe nan ma ɗin ma ba daɗin ba ne. To amma fa wanda ya shiga aljanna, Allah ya shigar da mu, Allah ka shigar da mu da rahamarka. Daɗin yanzu ya fi na ɗazu, nan an jima ya fi na yanzu, kuma haka har abada. Allah ka ba mu da rahamarka. To lahira ita ce rayuwa. Wanda suka ɗauki duniya rayuwa suke ɓata lahira. Laukanu ya alamu, inda sun san haka da ba su mai da komai nasu duniya ba, sun yi tattalin lahirar da Allah ku sai tausaya. Ci gaba.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci na Intaya, muna sauraron karatun Alkur'ani mai girma daga bakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah. Muna fata wannan darasi ne giri Allah kare gajiyar da shi. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Ismail Zakariya. Kamar yadda aka sani, dukkan shekara irin wannan idan mun fito irin wannan aiki na sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma, kwamitin wannan tafsiri ya tsara neman gudunmawa lokaci bayan lokaci don ayyuka na musamman na addinin Musulunci. Muna fata yau tana cikin ranar.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
To Ubangiji yana nuna su kansu mushrikai da yake kowa a can cikin zuciyarsa ya fa san akwai Allah. Don ga tambayoyi nan sun gudana kan a zo wannan ayar inda Allah yake cewa wala in sa'altahum, wallahi an ka tambaye su kaza da kaza, wanda ya halitta su za su ce Allah ne. To kaga sun san Allah kenan. Amma an ka je ka tara kuma suna rawar tsafi, wallahi ka ce sai ka ce wannan a cikin su ba wanda ya san Allah. To amma kuma ba abin da yake gaban su suke kafa kafa da shi irin rai, kar a je a mutu, kuma ba iya karuwa zai yi ba, saboda inda Allah ya ba da shi in ka ga ba a sau hannun juna ba, kwana bai kare ba. Allah ya ce fa'iza rakibu fil fulk, idan suka hau cikin jirgin ruwa, ayin nasu wato mutane, min ɗabi'atihim, halin ɗabi'arsu, to sai su ga to yanzu sun duba sun ga daga nan haccan gashin sun leƙa ba su hango gaɓa ba, nan ƙasa kuma ruwa ne, suna suɓuta ciki ba rai. To sai su girgije su fara tunani karfa su je wani abu ya samu jirgi, ya za a yi? Sai a ce to a koma ga Allah ya addu'a da Allah, sai su roƙi Allah, Ubangiji ka hayar da mu lafiya. Don ka zo kana cewa duk da yan communist da sauran mashirkai da kawai musulmi ya tashi ya ce Allah ya hayar da mu lafiya, duk jirgin sai ya ce amin. To kaga a nan waye ya ƙi? Ashe duka a nan kuma wanda aka roƙa ya hayar da mu lafiya waye?
Allah ne. To da awullah sai su kira Allah ya hayar da mu daga jirgin ruwa. A lokacin sai sun karkaɗe shirka kaf sun zubar. Mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah kawai, dan addu'a addini ce. Ba sa ce da Allah da dodowa ne ko da Allah da shehuwa ne, gashi an shiga ruwa za a yi kaza kaza, ba za su yi wannan ba. Suna nan suna ce Allah ka hayar, Allah ka hayar, Allah ka hayar. Sai sun ga an zo an ce an zo bakin ruwa, kowa ya abin nan ya duba kayansa, za a sauka. Ga wani abin da aka sanya inda za ka tattaka ka haye, ka haye kowa da jakarsa, ina addu'arsa, ina addu'a, sai taka dandanin ƙasa, sai ce yauwa, to yau ya dawo gida. To sai kuma ya tuna yadda yake rawarsa da yadda yake shirkarsa, don ya riga ya bar ruwa inda mutuwa take a ganinsa, saboda macacciyar ƙwaƙwalwa da mugun tunani. To idan suka zo bayan sun gama addu'a can, falamma najahum ilal bar, Allah idan bawa ya roƙe shi sai ya ansa. To a lokacin da Allah ya tserar da su ilal bar zuwa ga tudun mun tsira na dandanin ƙasa, izahum yushrikun, sai kuma ga sun koma kan shirka gadan-gadan. Sai ka ji ai kai baka sani ba, ai wannan kira Italiya ne, ba ka ganin ai a kujerar ma akwai wani abu wanda ko da an yi tangal-tangal din idan yakan fito ya sar, sai ku samu inda za ku yi. To wannan tauhidi ko shirka? Da tsara sun taka ruwa sai su koma suna addu'a ga Allah. In an sauka lafiya, kai tsaye zuwa shirka. In a mota ne kuma ya ce kai yau ya ga shegen direba, billahi lazi in ya doshi kwana da yayi wani karkace haka ya kaga ya shiga. Yau kaga shirka ya koma shirka. Amma dan Allah, in ba ikon Allah ba, me ke tsaye da moto? Mutum nawa ne yana tafiya ma dandanin ƙasa yanki jiki ya faɗi. To da gida da daji da ruwa da tudu, ranmu na hannun wa? To jama'a, a nisanci shirka, mu kaɗai ta Allah da ibada. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ya ce dalilin da suke komawa suna shirka bayan sun hau tudu, yawa, liyakfuru bima atainahum, don su butulce ne game da abin da muka ba su na tserar da su daga wannan haɗari, don kar su kira sunan Allah su yi godiya. Suna son su yi butulci, sai su ce jirgin ya ƙeru, direban ya iya, ya aika san bazara ce, iskar ta taso, ai ba zai faɗi ba tun da kaza ne. Liyakfuru, dan su butulce, ma atainahum, dangane da abin da muka ba su na tserar da su wanda sun yi addu'a su da kansu. Menene a gaba? Nan sai Allah ya ce to ba dai duk ai ana ne dan ai dan rayuwar duniya a ji daɗi ko? Sai ce wali ya tamatta, to su je su dan ji daɗin daɗin kyallin ƙarasawa na duniya, wanda in sun shirya an ba su shirya ba, wata ran a kaza a ga an ɗauko su. Wanda ya samu ma an ɗauko shi a kaɗin ya yi wata nasara. Wani a ruwan zai dulmiya, ba a san meye ya cinye shi ba ma, amma da shi za a yi tashin alkiyama. To wannan abin da suke magana liyakfuru bima atainahum, suna yi ne don su butulce game da abin da muka ba su minan ni'ima, da ni'imar da muka ba su. Allah ya ce wal yatamatta'u, su je su yi ta ɗan jin daɗin nasu, tunda wannan ne suka ɗauka ya ishe su, ba su sa rai da na lahira ba. Amma duk wannan abin da suka yi ba wanda zai bata a rubibi. Fasaufa ya'lamun, da sannu nan gaba za su san sun kar kansu da kansu. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Ubangiji ya yi wa waɗanda suke jin tsoron ƙaura daga Makka zuwa Madina, marasa imanin ciki, suna ce kasa je su mutu nesa da gida. To ba mashirkan Maka na wancan lokacin ake wa ba. To in za a wa mutum wa'azi, ai sai a da garinsu zai fi ganewa da ɗauko nesa. Ubangiji ya ce a gaba, awalam yarau, shin ba sa gani ne? Wato awalam ya alamu kenan, shin ba su sani ba ne? Allazina imtana'u min alhijra, wanda yake sun ƙi tashi su hijira su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa gani ne? Anna lallai mu, in ji Allah, menene? Ja'alna haraman aminan, mun sanya harami amintacce na Maka, ga sunan suna zaune a ciki, alhali in ban da nan a duniya, wa yutakhattafu nasu min haulihim, ana fyauce mutane a duk garuruwa da ƙasashen da yake kewaye da Makan, ran mutum ya zama banza. Yanzu ko abin da aka yi ta fama da shi a yanzu ɗin nan, mutum nawa ne ya halaka a Yaman? Mutum nawa a Masar? Mutum nawa a Falasɗin? Mutum nawa a Iraki? Mutum nawa a Iran? Mutum nawa a Nigeria? Mutum nawa a Ukraine? Mutum nawa a Vietnam? Ba haula Maka ba ne duka? Wa yutakhatafun nas, ana fyauce mutane su rabu da duniya in suna so, in ba sa so, min hauliha, daga kewayen Maka. Amma ita Maka din sai a ajiye kayan tiriliyan a rumfa a tafi, ba mai gadi, za a je sallah sai an dawo, kuma ba a je an yi fashi ba. Wannan ba wa'azi ba ne? To kana wannan gari kuma kana jin tsoron wai kakka tafi hijira ka je ka mutu. Wa ya kare maka? Duk kewayen duniya ana fyauce mutane suna halaka, amma ga ta nan ita daram. Allah ne mai wannan kariyar. Wala ko rugugin corona da ya zo yadda ki duniya, wanda ya mutu a gefen Maka, na Maka shi ya zauna cikin tsaro fiye da na sauran duniya, ko ba haka ba ne? To su suka fi kowa iya tsaro? Waye kariya a wannan gurin? To ba sa ganin wannan ne? Gashi ja'alna haraman aminan, mun sanya harami amintacce, wa yutakhatafu nasu, ana fyauce mutane, min haulihim, daga kewayensu, duk inda ba nan ba. Duk da haka aka yi, ku zo ku ɗauki shirka, abin da ba na Allah ba. Ko yanzu a ce a zamanin na a samu wani mutum a Maka ya zo ya ce a daina ɗawafi ka a mutu. Ya gano amincin da Allah ya wa Maka kenan. Yanzu sauran duniya ne suke zaune lafiya banda Maka? Ai makance take zaune lafiya. Wa ya sanya haraman aminan? Allah ne. To saboda haka mutum ya lalace yana gurin tsaron Ubangiji, wanda ya kamata ya fi kowa gane kariyar Allah a Maka, a harami. Afa bil batili yu'minun, shin da ƙarya za su suke imani? Wa bi ni'matillahi, kuma game da ni'imar Allah ta tsare su da ya a Maka, yakfuruna, suke musantawa, suna cewa a feshe Maka kada ciwo ya kama ta, bayan kuma Allah ya ce amintaccen guri ne. Sai da aka gama feshe ta, sai ka hangi wato layuka na Maka, hayakin feshi na tashi, wai ana koran dodo, yawwa, dodon Yahudu, furtutututu furtutututu ana fesawa. Sai da aka gama, aka shekara 2 ana feshin banza, sai ga sanarwa kuma daga cikin hukumomin gurin suna ce wato haramin Maka da ƙasar Saudi Arabia su gaba ɗaya corona ba ta kama su ba. Na cewa ya gaya muku? Ko ba su faɗa ba?
To wancan kuɗi da aka rasa, an ce wani yana bani labari, ya ce abin da aka rasa saboda da katse aikin haji da umara iya lokacin da ya ɗauka ya kai dala biliyon 170. To ninka shi gida 500 ko 600, sai shi kenan an ci riba. To wannan ai banza ne, amma a je a auna imani kuma a game mutum ya yi asara. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya tattara duk wani azalimi da zaka iya cewa wani mushriki azalimi, wani dan fashi azalimi, wani dan kidnapping azalimi. Sai Allah ya ce wa man azlamu, waye ya fi zalunci ne a cikin azzalimai, mimman iftara ala Allah kadhiba, kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ya ce Allah ne ya ce kaza. To cikin azzalimai wannan ya fi zalunci. Allah ya mana tsari. Au kazzaba bil haqqi, a cikin zalimai duk an tattara su, wa ya fi zalunci ne? Kaman wanda wato ya kirkiri ƙarya ya dangana ga Allah, ko kuma ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyar ta zo masa. Lamma ja'ahu, sanda gaskiyar ta zo masa. Wayancan azzalumai na kan gaba, musamman guda biyun can, mai kirkirar ƙarya ya dangana wa Allah da wanda aka gaya ma gaskiya ya ƙi yarda da ita, shikenan ai suna da makoma. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, shin babu gurin zama ne a jahannama ga kafirai? Akwai shi. To lalle mutum ya duba aikin kafircin nan, gashi an faɗa, sai mutum ya auna kansa a wace lambar yake. Ci gaba.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allahu akbar. Ya jama'ar musulmi, wallahi mu yi ƙoƙari mu yi ƙwazo wajen hanya Allah, mu karanta Alƙur'ani mai girma, mu karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu samu bayani, mu fahimta, muna masu imani, mu yarda a zuci da baki da aiki, mu yi aiki. Kar mutum ya zauna ya zama an zo rana awon aiki shi bai yi aikin ba, to sai a ce ga nasa bai fayi ba. Saboda haka rayuwar duniya tana buƙatar jihadi da ƙwazo. Allah ya ce wallazina jahadu fina, lalle waɗanda suka yi jihadi suka yi ƙwazo fina cikin haƙƙinmu, suka yaƙi zuciyarsu. Wallahi karka ga wani mutum ya kame kansa, mata suna caɓa ado suna wucewa ta gabansa suna rausaya, ya ƙi tayawa. Wallahi ya ƙa zuciyarsa yi, amma wacce suka wuce da wacce yake so, ko dan baya son su ne, ya yaƙi ransa ne. Wanda ya zo ya kwana baya da kokobo, aka zo aka miƙa masa bandir ɗin 200,000, aka ce da Allah ka je ka miƙa wa ƙaninka ko wanka, ga amana. Jefa baya da kokobo. To in ka ga ya kai kuɗin nan bai yi zara ba, to ya yi jihadi, ya yaƙi ransa ne. Ko ba haka ba ne? Jama'a, yanzu azumin Ramadana muke yi, ai Allah ne ya taimake mu mu yaƙi zuciyarmu. Ba da haka ba da rana ka ta da wani ya kwankwaɗi ruwa. Ba dan mutum ya yaƙi ransa ba, da amaryar nan da aka kawo masa ita ran 1 ga Ramadana, gashi ya cika mata kayayyaki, ga gurin zama mai kyau, ga ta da fara'a, kuma ga su da ita a ɗaki ɗaya. Wallahi ba don ya yaƙi zuciyarsa ba, da ya ka da kansa da kansa. Saboda haka wallazina jahadu fina, Lallai wanda suka yi ƙwazo, suka yi jihadi fina wajen haƙƙin mun ji Allah, shine jihadun nafs, ya rai a hana ta bin laifi, wato ofis saifi, ko kuma a'a, guri ne ya yi guri, bayan an yaƙi zuciya ɗin, to ga kafirai kuma sun taso, to sai mutum ya zare takwabinsa ya ce wallahi na zaɓi Allah, na zaɓi manzan Allah, saboda haka ba za a mana cin kashi ba. To jahadu fina kenan, ko wancan na zuciyar ko wannan na kan sakali, to wanda ya shiga. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsiran Allah da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man amila bima alima, don wanda ya yi aiki da abin da ya sani, wato na shari'ar Allah, sai Allah ya ce allamahullahu ilma malam ya alam, Allah zai ba shi sanin abin da bai ma wata ta taɓar koya ba, sai Allah ya buɗa mai ya gane. Saboda haka ƙwazo da Allah yanzu wanda bai sa ƙoƙari a zuciyarsa ba, ya je ya karatun Alƙur'ani ya haddace, ya haddace sura, aya ma ba zai haddace ba. Sai ga mutum ɗan shekara 60 ba Fatiha, sai ce to karanta rabi, ya ce ayoyi bakwai ne, ya ce to an sallama maka i uku, sai ya kasa. Shekara ka nawa? Ya ce 60. Dama kai musulmi? Ya ce a uwa da baba su a tudun malamai ma aka haife shi. To ko a tudun malamai aka haife ka ba kai karatun ba, saboda haka ka zama alarama kenan. To wallazina jahadu fina, wanda suka yi kwazo suka yi aiki fina cikin hanyar mun ji Ubangiji, suka yaƙi zuciyarsu, suka bar abin da Allah ya hana da nauyi da wahala, suka daure suka yi abin da Allah ya ce a yi na ɗa'a, lanahdiyannahum subulana, subuluna, subulana, wallahi sai mun shiryar da su hanyoyinmu na tsira. Mu nuna musu yadda za su yi karatu Alkurani, mu nuna musu yadda za su yi hadisi, mu nuna musu yadda za su bi hanyar kyauta da sadaka da yafiya da ɗa'a. Hanyoyi na tsira duk sai mun hore musu su riƙa bi ta kai. Allah ka datar da mu. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, wanda da yake son ran yake sa rai ya samu haka, to ga hikimar da Allah zai taimaki bawa wace ce? Wa inna Allah, tabbas Allah, la ma'al muhsinin, wallahi yana tare da masu yi domin sa. Duk wanda yake kyautata aiki dan Allah yake aiki, to sai Allah ya bubbuɗa masa irin wannan hanyoyi, sai ga ya samu ya iya. Allah maj'alna minhum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun zo ƙarshe na khatimar Suratul Ankabut. Da yardar Allah maɗaukakin sarki, gobe za mu shiga Suratul Rum Makiya. Allah ya nuna mana, ya ba mu iko, Allah ya karɓa mana.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.